Al-Ihkam ina za a tashi? Umdatul Ahkam ko ina za a tashi? An zo babu mururu bai ne musalli ko an wuce nan za a tashi ko?
Nan za a tashi.
To Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Babu mururi bai ne musalli. Babu bayani akan hukuncin a ce za a wuce ta gaban mai sallah. Babu bayani akan hukuncin wucewa ta gaban mai sallah. Wanda a wannan babin wato Makadisi ya faɗi hadisai guda huɗu. Alhadisul awwal, hadisi na farko a wannan babin an Abi Juhaim ibn al-Haris ibn Simat al-Ansari. An karɓo daga Abi Juhaim da ɗan Haris ɗan Simatu a mutumin Madina, wanda da yawa daga malamai sun ce sunansa Abdullahi. Shi Abu Juhaimin ɗin nan sunansa Abdullahi. Wasu suna cewa wato akwai Abu Juhaimin guda biyu a cikin sahabbai, amma wanda suka ce akwai wanda suka ce ai duk mutum ɗaya ne, a duk mutum ɗaya ne. A radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli ma za alaihi min al-ismi, da wanda yake wucewa, da masu wucewa ta gaban masallaci sun san irin zunubin da ke hawa kansu sababin wucewarsu ta gaban masallacin, da kana yin ita 40 harin, da sai ya zama su tsaya 40 ya fi musu daga su wuce ta gaban mai sallah, min an yi mura bai ne daga a ce sun wuce ta gaban mai sallah. Wannan hadisin duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi. Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, Tirmidhi ya ruwaito, Nasa'i ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito. A wannan hadisin yake nuna cewa akwai zunubi babba a cikin wucewa ta gaban mai sallah. Gwamma a ce mutum ya zauna ko ya tsaya 40 yana sauraro. To amma aka sami bambancin fahimta akan me ake nufi da 40 ɗin, kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40. Shine ƙala Abun Nari. Abun Nari da ya rawaito hadisin daga shi Abu Juhaimi, ko rawaito hadisin daga Musulun Sa'id, Musulun Sa'id daga Abi Juhaimi, wanda shi Abun Nari sunansa Salim ibn Abi Umayya, wanda tabi'i ne amintacce, an ce ya wafati hijira ta 129. La adari, ya ce ban sani ba, qala 40 yawman aw shahran aw sanata. Manzo Allah ya ce kwana 40 ne ko wata 40 ko shekara 40. Ko da dai kwana 40 ne a ce ka wuce ta gaban mai sallah, gara ka zauna kwana 40 ba ka wuce ba. Ai ya nuna matsayin wucewa ta gaban mai sallah cewa abu ne wanda yake ba abin so ba, abu ne na a guda, abu ne wanda yake ya kamata a ce an guje shi.
Na'am.
Akwai ruwayar Ibn Abi Shaybata ma a nan da a ciki yake cewa ai da a huce ta gaban mai sallah gwamma a saurara shekara 100 da a ce an wuce ta gabansa. To a nan malamai suka ce abin da yasa ba a faɗi adadin ba saboda a fi ba da tsoro, saboda abin tsoratawa. Malamai suka ce musamman Malikawa cewa shi mai wucewa ta gaban mai sallah da shi mai sallah suna da halaye huɗu. Akwai inda zai zamo dukkaninsu sun yi zunubi, akwai inda zai zamo dukkaninsu bai za a ba su zunubi ba, akwai inda zai zamo shi mai sallah ne ya zunubi, mai wucewar bai zunubi ba, akwai inda zai zamo shi mai wucewar ne ya zunubi, mai sallah bai zunubi ba. Shi ne mai mutasar shi Halil yake faɗa wa asima ma'un lahu manduhatu wa musallin ta'arrara. Shine a nan malaman mu suke cewa faqad ya samani wa qad la samani wa qad ya samu ahadu ma wa la samu ahad. A to inda za a ce duk sun yi zunubi, in ya zama shi ne sallah akwai inda zai sallah ba a huce ta gabansa ba, amma ya sallah ta inda za a huce a gabansa da gangan, to wannan ya yi zunubi. Ko ya shi ko mai hucewar ya zama akwai inda zai yi Ba lallai sai ya fita gaban mai sallar ba, amma ya fita gaban mai sallar. To a sannan da shi mai sallar da shi mai wucewar kowa a cikin su ya zunubi. Inda aka ce cikin su ba wanda zai zunubi, ya wanda ya zunubi. Inda zama shi mai sallar ba inda zai sallah sai wannan wajen. Shi ko mai wucewar ba inda zai wuce ta nan sai nan. To a sannan da mai sallar da mai wucewar ba wanda ya zunubi. Inda yake ko mai sallar ne ya zunubi, mai wucewar bai zunubi ba, in ya zama shi mai sallar akwai inda zai iya sallar ba sai lalle nan ba. Amma shi mai wucewa ba ta inda zai wuce sai ta nan. To a sannan mai sallah shi ya yi laifi, mai wucewar bai laifi ba. Inda yake mai wucewar ne ya laifi, mai sallar bai laifi ba, inda ya zama shi mai sallar ba inda zai sallah sai nan. Amma shi mai wucewar akwai inda zai iya bi ba lallai sai nan ma, sai ya zaɓi bi ta nan, to shi ne sai a ce shi ya zunubi.
No.
Shi ya fi shi ya zunubi. To wannan hadisi ne na farko kenan. الحديث الثاني حديث نبي عن أبي سعيد الخدري daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kana Abu Sa'id al-Khudri ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu yana cewa idza salla ahadukum ila shay'in yasuruhu min an-nas, idan ɗayan ku yayi sallah zuwa wani abu da zai kare shi daga mutane, fara da ahadun an yamurra an yanta ba bai da yin sai wani nufin ya shuɗe ta gabansa, falli ya dafahu, ya ture shi, bayan aba in ya iya surutun faluƙatin ya yaƙe shi. A inna ma huwa shaiɗan, domin shi ai shaiɗan ne ya domin shi kam shaiɗan ne. Wannan hadisin da Buhari da Muslim sun rawaito, haka na Abu Dawud da Nasa'i duk sun rawaito wannan hadisin. A to wannan kenan. Alhadisu salis, hadisi na uku, an Ibn Abbas, an kawo daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, kana ya ce akbartu rakiban ala himari atani, na tawo ina mahayi akan wata jaka ta mace, wani yawan in kana fil islam, a sannan in ji Abdullahi Abbas ba riga na balaga ba, amma ina dab da a ce na balaga. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu bin nasi min alali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane sallah amina ila gairi jidari, a gaban manzo Allah ba wani bango, kamar rasu bai ne dai ba da sai na wuce ta gaban wani abu daga sahu, wato kamar sahun suna haka. To shi Abdullahi Abbasin da ya zo sai ya fito haka, kaga ya wuce ta gaban wasu daga cikin sahun kenan. Fa arsaltul atana, sai na saki jakan nan ta uta je ta yi kiwo, wadda haltu fi safi, na shiga cikin sahu, falamin kin zalika alayya ahadu, ba wanda yake na yi ba daidai ba, ba wanda yake na yi ba daidai ba. Wannan wani hadisin Buhari ya rawaito shi haburi uku, Muslim ya rawaito shi waje ɗaya, Abu Dawud ya rawaito shi waje biyu, Tirmidhi ya rawaito shi waje ɗaya, Nasa'i ma ya rawaito shi waje biyu, Ibn Majah ya rawaito shi waje ɗaya. Shi yasa hadisin ne duk masu littattafan nan shida sun rawaito shi. To a wannan kenan. Alhadisu rabi, hadisi na huɗu, an Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, Allah ya ƙara yadda da ita, ƙala ta ce kuntu anamu bayna yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kasance na kan bacci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani laya fi qiblati, alhali kafafuna suna daidai alƙiblarsa inda zai sujjada kenan. Fai za sajada, in yi nufin zai sujjada ga mazani sai ya taɓa ni, sai ya ɗan taɓa ni, fa kamar turijilai, sai in janye kafafun nawa. Wai za kama, idan kuma ya miƙe ya gama sujjadar ya miƙe masa tuhuma, sai in miƙe kafafuna. Wal biyutu yawma idhin laysa fiha masabi. Sai da Aisha ta ce a sannan ba a yi fitilu a ɗakuna ba, sannan ana zama ba fitilu ma a ɗakuna. Wannan hadisin Buhari ya rawaito shi, Muslim ma ya rawaito shi, haka na Abu Dawud da Nasa'i duk sun rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin da yake nuna ina cikin fa'idodin da yake nunawa cewa daidai ne mutum ya sallah alhali a gabansa ga wani a kwance a bacci, ko da mace ce. Amma Imam Malik ya ce haka ɗin karahiya ne, saboda hadisi da Abdullahi Umar ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani daga ake mutum ya sallah a bayan mai bacci ko wanda yake hira, cewa in za ka yi sallah ka kauce, ka kai sallah a gaban ka ga mai Bacci ko ga wanda yake hira. Illa iyaka malamai sun ce hadisin da magana a kan a wannan hadisin, wato akwai magana a kansa. Alƙalin yarda ya ce wanda suke ganin ba daidai ba ne a sallah alhali ga mai bacci a gaban mai sallah, saboda tsaftace sallar ne daga irin abin da ta yi ya fito daga mai baccin, gashi yana alƙiblarsa. Aha, wato wasu malaman sun ɗauki wannan hadisin cewa nuna haka ɗin ya halatta, suka ce ai wannan na matsayi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin tsarkakewa ne daga irin abin da zai samu wani. Kuma wannan hadisi dai ya nuna cewa ashe mace ba ta ɓata sallah, dan mace tana ga wannan sallah ba a ce ta ɓata masa sallah ba. Haka nan ma wannan hadisin ya nuna cewa ɗan aiki kaɗan ana sallah ba a cewa ya ɓata sallah. Kuma wannan hadisi wasu malaman suka ce ya nuna ashe cewa a iya sutura ma da mace, amma Imam Malik ya ce ai sutura da mace karahiya ne in dai ba wadda take zu muharramarsa ba, in dai ba wadda take zu muharramarsa ba. Wasu malamai gaba ɗaya suka ce ma ba daidai ba ne a sa dabba a gaba a yi sallah, daidai dabbar, wato mai rai, a sa mai rai a gaba a sallah, daidai wannan mai ran mutum ne ko dabba. Amma suka ce idan idansa biyu, amma idan yana bacci to wannan ba laifi. To a wannan dai wato hadisin ya nuna waɗannan fa'idoji da wasu fa'idojin ma wanda ba mu tsaya faɗar su ba, sai mu kwana akan babin jami'u ko babin jami'u ne a gaba, wato hadisi na 113.
Na'am.
Alhamdulillah.
Ya karama wajen wucewa ta tsakiyar wucewa ta gaban mai sallah.
Na.
To akwai wani haddi wanda mutum da kuma mace ba komai.
Malamai da yawa kamar na Malikawa sun ce in ya zamo tsakani an samu gurin da ya isa sahu biyu to ba laifi ba ne. Yawa in ya zama tsakani ya isa sahu biyu to sannan ba laifi ba ne.
Na'am.
Ina zaton kana nufin fa tsawon wajen da yawa sahu ke yawa, in ya zama ya kai sahu biyu ba laifi ba ne.
Na'am, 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 na'am,
Wasu malamai suka ce a sai ya kai sahu uku, yawa in ya zama za a iya tsaye da sahu uku.
na'am, na'am,
Amma mafi yawan malaman